Ina son mu koma can baya, mutu a hankali a hankali har mu kawo wurin. Wato yau jama'a, ina son na ga muku wani abu. Ina so kuma na yi magana akan wannan dambarwar da ta taso ta zancen jirgin nan. Amma ba sani ba ni ko za ku gane abin da nake nufi. Don mi ina so ne na yi magana mi a dunkule. Saboda me ni ba na kama sunan kowa. Amma me in ka saurari magana ta za a gane duk abin da nake nufi a hankali hankali. Amma fa sai kana da hankali. Wato ina son mu koma can baya, kamar da nace ɗazu kenan. Ai wani jirgi, na san da dama nan ga in mutum bai san shi ba, to ya ji sunan shi. Jirgi wanda ake ce ma na OIM, jirgi ne wanda Turawa ke ɗaukar yaunin shi. Ana ɗaukan mutane da gidan kaso na hijira gaira shar'iyya, za a tai da su gida a kai su, da kuma waɗanda ke buƙata su tai gida ba su da kuɗi, da kuma duka dai wanda da yake buƙata ya ta gida Nijar ba tare da ya biya ko dala ba. To wannan jirgi aiki ne ke. To, abin tambaya a nan ga shine, su waye ke sarrafa jirgin a lokaci wancan? Saboda me jirgin an ce ba na kuɗi ne ba, jirgin banza ne, yana ɗaukan mutane kyauta, yana kansu gida ba tare sun biya ko dala ba. Abin tambaya a nan ga shine, su waye ke sarrafa jirgin? Ina so ku ba kanunku amsa. Zan ga muku wani abu. Jirgi wannan dai, daga cikin illa wadda ya taya mutane ita ce, mutum zai biya kuɗi na jirgin 'yan kasuwa da sunan zai ta gida, sai a jawo ka a sa ka cikin shi. Déjà dai kai baka san kowane irin jirgi na ba, kai dai ka ga dai kanka gaban jirgi kuma kana so ka tai gida. To wannan jirgin a lokaci wancan mutane da dama ake sawa cikin shi. A rarke mi sun biya kuɗinsu cikin jirgi 'yan kasuwa, sun biya kuɗinsu kuma sun auna kaya, sun biya kuɗin kayansu kuma sun biya kuɗin da kamar nasu haka. Sai a sa ka ciki, to kayan ka fa? Wallahi abin da abba labari, ni na san mutum ɗaya, mutum uku wayanda sun ka tai gida ba su tai gida tare da kayansu. Saboda mi? Jirgi ne wanda mi bai ɗauka kaya. Saboda da an ga mutum da shi da kayan shi nan, su kansu masu jirgin suna ya sa maran su mi amin ya ayi cuwa wurin nan. Sai a maka dubara a ce maka kayanka za a tura masu, ko kuma a ce maka are kayanka suna cikin jirgin. Wallahi mutane dama sun ka zo gida ba tare kayansu ba, kuma wallahi kayansu kasa Allah sun ɓace. To lokacin da ake na ana yin wagga ta'asa, to shi Ali Tubali sannan shina ina, kuma wani suna yake amsa? A lokaci wannan Ali Tubali shina cikin Haut Conseil, kuma yana amsa mi sunan shi na shugaban matasa. Kana matsayin shugaban matasa, Ali Tubali, kuma wagga ta'asa can ba a yi ta, wace gudunmuwa ka hito lokacin wancan ka basuwa? Ko kuma lokaci wancan kaddara ce ta hau mutane, abin ya matsayin kaddara, ka gani ba ka yi magana ba. Yanzu na lokaci yayi na ayi adalci, yanzu kai to zaka zuwa magana. Jama'a, dan Allah jama'a, ku dai duba da gani. To kuma ba shi ba, yanzu kuma ina san mi, yanzu kuma mu dawo cikin gauri, cikin jirgi wanga da ake cewa ana cin amanan mutane wajen ɓangaren kuɗinsu da kuma ta wajen awon nan. Ali Tubali, magana wadda kai lokacin da kace zancen kilanni wannan wuri, ka gaye gaskiya hakan nan. Dan abin da ka gayi in nan, su kansu 'yan kamisho sun hito sun ce wallahi hakan nan. Lalle Kiluluwa wanda Alu Tubul ya ce ake ba mutane, ya ce wallahi sun kace wallahi hakan nan wanga wuri gaskiya ta kuɗi. To amma jama'a, dan Allah ina son tambaye ku nawo. Abin tambaya a nan ga shi ne, wanga abu wane adadi na lokaci yayi shina faruwa kamin yanzu hakan ga ta hito kamar ta bayyana? Wani lokaci an kai ana cin amanan mutane, Ali Tubuli ba shi to iya magana ba sai da karanga. Wani lokaci an kaɗi ba kuma lokaci wannan shi Ali Tubuli shina ina lokaci wannan ba shi iya magana ne, ko kuma lokaci wannan ba ɗanka mishu ne ba, ko kuma lokaci wannan ana ba shi tsoro na yanzu na ya ɗebe tsoro ya hito shina magana, ko kuma ne. To ku matasa, ku nake so wanga abu kusan shi babu laifi. Yanzu mu je zuwa akwai labari sha nan gaba. Yanzu dai ina son da mi ka Allah.